Kada ku manta ku danna alamar subscribing, sannan kuma ku danna alamar ƙararrawa domin sanar da ku dukkan wasu bidiyoyi da muke ɗaurawa a kullum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da warhaka, sannunmu da sake kasancewa da ku a wannan lokaci. Yau insha Allahu za mu yi magana ne akan bambancin maniyyin namiji da kuma na mace. Na farko, maniyyin namiji ruwa ne mai kauri fari wanda yake fitowa yayin babbar sha'awa kamar saduwa da mace ko wasa da azzakari. Sannan yana tunkuɗo juna lokacin da yake fitowa, kuma warinsa yana kama da warin dabino ko damammen gari ko daga yanayin irin abincin da mutum yake ci. Idan ya bushe yana yin ƙamshin ƙwai. Na biyu, maniyyin mace ruwa ne tsinkakke mai fatsi-fatsi, wani lokacin kuma yana zuwa fari wanda yake fitowa yayin babbar sha'awa kamar saduwa da namiji ko wasa da farji. Sannan yana tunkuɗo juna lokacin da yake fitowa. Za ta ji tsananin sha'awa da daɗi lokacin da ya fito, kuma warinsa yana kama da warin dabino ko damammen gari. Idan kuma ya bushe shi ma yana ƙamshin ƙwai ko kuma ya danganta da irin abincin da ake ci. Sannan sha'awarta zai yanke bayan fitowarsa. Hukuncin fitar maniyyi shi ne yana wajabta wanka. Maziyyi ruwa ne tsinkakke da yake fitowa a yayin ƙaramar sha'awa, kamar tunanin aure ko kallon mace ko namiji. Haka kuma yana fitowa yayin wasa tsakanin mata da miji. Sai dai ba ya fitar da sha'awa, kuma wani lokacin ba ma a sanin ya fita. Sai dai malamai sun ce maziyyi ya fi fitowa mata fiye da maza. Hukuncinsa shi ne a wanke farji gaba ɗaya da kuma inda ya shafa, sannan kuma a sake alwala. Wadiyi wani ruwa ne mai kauri da yake fitowa a ƙarshen fitsari ko kuma ƙarshen bahaya. Yana fitowa ga wanda ba su da aure, ma'ana tuzurai maza da mata, ko waɗanda suka yi nesa da abokan rayuwarsu na aure, ana nufin namiji ko mace. Allah ka ƙara mana son Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, amin. Don Allah a tura wannan bidiyon domin sauran al'umma su amfana. Allah ya sa mu dace, amin.